الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. يا مسلمين، الله سبحانه وتعالى cikin littafinsa yana cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine abun bauta da gaskiya, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, rayayye ne kuma tsaye da zatinsa, wanda yake tsaye da zatinsa. Gyangyaɗi baya kama shi bare bacci. Abin da ke cikin sammai duka da abin da yake ƙasa duka mulkinsa ne, nasa ne, bayansa ne. Wane ne ya isa zai yi ceto a wajensa ba da izininsa ba? Ya san abin da yake cikin sammai, ya san abin da yake cikin ƙasai, ya san kuma abin da yake gaba ga bayansa, abin da yake gaban bayansa da kuma abin da yake bayansu. Ya san abin da suka gabatar da abin da suka jinkirta ba su gabatar da shi ba. Kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa, ba sa iya kewaye wani abu na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala sai da abin da ya so. Kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa, wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye sama da ƙasa baya wahalar da Ubangiji, kuma shine al'aliyyu maɗaukaki, al'azimu mai girma. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Suratul Baqara. Suratul Baqara tana daga cikin surorin da suka sauka a ƙarshe-ƙarshen surorin Alƙur'ani. Kuma wannan aya tana cikin wannan sura, ta ce aya ta 255 cikin Suratul Baqara. Wannan aya tana da falala kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta nuna. Ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tambaye ni wace aya ce tafi girma a cikin littafin Allah. Ubay ibn Ka'ab ya ce Allah da manzansa su suka fi sani. Annabi ya sake tambayar sa karo na biyu wace aya ce tafi girma a cikin littafin Allah, ya ce Allah da manzansa su ne mafiya sani. Ya sake tambayar sa karo na uku, sai Ubay ibn Ka'ab ya ce ayatul kursi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kayi farin ciki da ilimin da Allah ya baka ya Abul Munzir. Wato Annabi ya tabbatar da cewa amsar da ya bayar daidai ce, kuma ayatul kursi ita ce mafi girman ayoyi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Fatiha take mafi girman sura a cikin Alƙur'ani. Haka nan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bashi tsaron abincin zakka da aka tattara, ya bashi ya je ya tsare. Cikin dare sai wani mutum ya sadado ya shigo, ya riƙa kwasar wannan abincin, sai Abu Huraira ya kama shi. Sai ya yi ta yi wa Abu Huraira magiya, yana gaya masa tsananin buƙata ce ta sa shi haka, yana da ‘ya'ya, yana da iyali, ga talauci, amma ya yi wa Abu Huraira ta alkawari ba zai sake dawowa ba. Abu Huraira ta ya sake shi, ya tafi abinsa. Da safe Abu Huraira ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin abin da ya faru jiya da daddare. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi ƙarya yake maka, zai dawo. Karo na biyu wannan mutum ya sake dawowa yana ƙoƙarin satar dukiya ko kuma abincin zakka. Abu Huraira ya sake kama shi, sai ya sake maraicewa Abu Huraira da magiya da gaya masa tsananin talaucin da yake ciki da iyalin da suke tattare a wajensa. Abu Huraira ya tausaya masa ya sake shi bayan ya yi alkawarin ba zai sake dawowa ba. Abu Huraira ya koma da safe ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutumin nan ya dawo.
Ga kuma alkawarin da ba zai sake dawowa ba. Annabi ya ce ƙarya yake, zai dawo. A karo na uku ya dawo, Abu Hurairah ya kama shi, ya ci mimiye shi, ya ce sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan karan. Wannan mutum ya maraice, ya ce zai bashi wani sirri wanda zai sanya ya shiga ya samu tsaron Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma shedan ba zai ƙara kusanto da shi ba in yayi wannan abu. Yace menene? Yace aya ce Alqur'ani, ita ce Ayatul Kursi. In ka zo kwanciya ka karanta ta, mai tsaro zai yi ta tsaronka har garin Allah ya waye, kuma shedan ba zai iya kusantar ka ba. Da aka waye gari ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce ka san da wa kuke artabu kwana uku? Abu Hurairah ya ce ban sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ne, kuma gaskiya ya gaya maka, amma fa shi mai yawan ƙarya ne. Annabi ya tabbatar masa da cewa wannan maganar da shedan ya faɗa gaskiya ce, cewa mutum in ya zo kwanciya ya karanta Ayatul Kursi to zai samu kariya daga Ubangiji har garin Allah ya waye a wannan daren, sannan kuma shedan ba zai iya kusantarsa ba. Sannan Annabi ya ƙara masa da cewa Ayatul Kursi Allah ya halicce ta da wani da labba guda biyu da harshe suna tasbihi da yaban Ubangiji subhanahu wata'ala a jikin tirken al'arshi. Waɗannan hadisai duka guda biyu suna tabbatar da falalar wannan sura, cewa sura ce da babu aya ce da babu kamarta a cikin ayoyin Alƙur'ani wajen girma. Sannan kuma mutumin da zai kwanta ya karanta Ayatul Kursi zai samu kariya daga Ubangijinsa, shedan ba zai iya kusantarsa ba a wannan daren. Abu na biyu, menene yasa wannan wato aya take da irin wannan falala, take da irin wannan girma? Babu shakka idan mutum ya dubi wannan aya zai ga cewa ta ƙunshi manya-manyan sifofi na Ubangiji subhanahu wata'ala waɗanda suke nuna cikar uluhiyarsa da rububiyarsa da girmansa da iliminsa da rahamarsa da ƙudurarsa da cikakken ikonsa da ya mamaye ko'ina, ya mamaye komai. Don muka duba, Allah subhanahu wata'ala ya fara da Allahu la ilaha illa huwa. Ya buɗe wannan aya da lafzul jalala, shine Allahu. Allahu suna ne daga cikin sunayen Allah mafiya kyau da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da su. Suna ne da ya kira kansa da shi, kuma suna ne wanda yake ɗauke da sifa ta zatin Allah. Idan aka ce sifa zatiya, ita ce sifar da take tare da Ubangiji tun fil azal, kuma koyaushe tana tare da shi, ba ta rabuwa da shi. Ita ce sifa zatiya. Akwai sifa wacce take fi'iliya, ikhtiyariya, sifa ce da Ubangiji yake sifanta da ita sanda ya ga dama. Sifa ce wadda take da alaka da mashi'ar Allah. Idan ya ga dama yayi kaza, in ya ga dama yayi kaza, waɗannan sifofi ne ake kiransu sifa alfi'liya al-ikhtiyariya. Amma sifatu dhat sifa ce da take ta zatinsa, kamar rayuwa, kamar ilimi, kamar ji, kamar gani. Ba a cewa akwai lokacin da Allah yake sifantuwa da rayuwa, akwai lokacin da baya sifantuwa da ita, ko yake sifantuwa da ji, akwai lokacin da baya sifantuwa da shi. Sifa ce ta koyaushe. Amma sifatul khalqi, misali, Allah ya khluqu ma yasha. Duk sifar da aka danganta ta da mashi'a, Allah yana yin ta sau da kamar istiwa'i, sifa ce fi'iliya, kamar an-nuzul, saukar Ubangiji, sifa ce fi'iliya, kamar maji'insa, wato zuwansa, da dukkan saurorin sufofi da suke nuna aikin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya fa'alu ma yasha, duk aikinsa yana yin sa ne da mashi'arsa. To wannan ita ce sifar da ake kiranta sifa fi'iliya. Allahu suna ne wanda yake banta daga sauran sunaye da abubuwa da yawa. Ibn al-Qayyim ya ambaci wasu abubuwa sun kai 10 da wannan suna Allahu yake da shi a cikin sunayen Allah. Kaɗan daga cikin abin da wannan suna ya ƙunsa, shi dai wannan suna alamun ne ala zat. Duk sanda aka tashi faɗar sunan Allah shi ake fara faɗa. In dai za a faɗi sunan Allah to shi ake fara faɗa. Alamun ne ala zat.
Babu ma'arifar da ta kai shi. Muhammadu, Ibrahimu, Isa, Musa, duk waɗannan sunaye ne da zaka samu wasu ma suna da irinsu, amma Allahu shi kaɗai yake da irinsu. Duka waɗanda suka yi tagawa, suka yi jabberanci a bayan ƙasa, suka mayar da kansu ababen bauta, ba wani ɗaya da ya yi gangancin ya ce shi sunansa Allahu, babu shi. Sunan Allah ne shi kaɗai yake ɓanta da shi, shi yasa ake cewa a'raful ma'arif, babu ma'arifar da ta kai shi. Sannan shi ne sunan da duka sunaye suke komawa gare shi, shi kuma ba a dangana shi da wani suna, sai dai a danganta kowane suna daga cikin sunayen Allah zuwa gare shi. A ce Ar-Rahmanu sunan Allah ne, Ar-Rahimu sunan Allah ne, Al-Alimu sunan Allah ne, Ar-Razzaqu sunan Allah ne. Amma ba za a ce Allahu sunan Ar-Rahmanu ne, Ar-Rahimu abin Allahu sunan Ar-Rahimu ne, Allahu sunan Al-Khaliqu ne, ba a faɗar haka. Sai dai su a danganta shi zuwa ga Allah. Saboda haka duka wasu sunaye sifofinsa ne, duk sunaye sifofinsa ne. Akwai wasu sunaye guda uku waɗanda duk sunayen Allah suna komawa gare su. Na farkon su shine Allahu, sai Ar-Rabbu, sai Ar-Rahman. Duka sunayen Allah ma'anoninsu suna komawa zuwa ga waɗannan sunaye ne guda uku. Na gaba a cikin waɗannan sunayen shine Allahu. Suratul Fatiha ta ƙunshi duka sunayen nan guda uku. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim. To Allahu shine aslun li jami'i asma'illahi al-husna. Babu wani suna da ya ƙunshi kalmar wato da baya komawa zuwa ga Allahu. Duk wani suna sifa ce ta Allahu. Haka nan yana daga cikin wato abin da wannan suna yake banta da shi, shi wannan suna ya ƙunshi duka ma'anonin sunayen Allah gaba ɗaya. Domin Allahu bai zama Allahu ba sai da ya sifantu da sifofi na kamala, na jalala, na girma, sannan ya zama Allahu. Ba zai zama da wannan suna ya cancanci a bauta masa shi kadai ba sai ya zama Alhayyu, sai ya zama Alqayyumu, sai ya zama Arrahmanu, sai ya zama Arrahimu, sai ya zama Alkhaliqu, Arrazzaqu. Duka sunayen Allah ɗin nan sai ya cancance su sannan ya zama Allahu. Mutum da ya sifantu da sifar Allahu yana nuna maka ya sifantu da sauran sifofi mafiya kyau da ka sani. Saboda haka duk ma'anonin sifofin Allah suna komawa zuwa ga sunan Allahu. Haka nan wannan suna na Allahu shi kadai ne sunan da idan za a kirawo Allah ba a cire alif da lam. A ka'idar Larabci idan suna yana da alif da lam aka zo za a kirawo mai sunan sai a cire alif da lam, amma banda sunan Allahu. In za a kirawo shi da harfin nida ce ya Allah sai an faɗa. Amma inda Ar-Rahman ne ko Ar-Rahim ko Al-Khaliq, in za a kira waɗannan sunaye sai an cire alif da lam, sai a ce ya Rahmanu, ya Rahimu, ba cewa ya Ar-Rahmanu, ya Ar-Rahimu. Allahu shi kadai ake bar masa alif da lam, wanda yake nuna maka cewa wannan alif da lam cikar sunan ne. Sannan shine sunan da duka azkar da aurat da ake yi zaka ga cewa haɗe suke tafiya da shi. In za ka yi kabbara Allahu akbar za ka ce, ba Ar-Rahmanu akbar ba, ba Al-Khaliqu akbar ba, Allahu sai akbar. In za ka yi tasbihi subhanallahi, ba ka ce subhanar rahmani sai subhanallahi. In za ka yi tahlili la ilaha illallah shi za ka faɗa. In za ka yi hauƙala la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka duka suna abin nan, duka tasbihat, tahmidat, tahlilat, zikiri da muke yi suna haɗe da wannan suna ne na Allah. Sana daga cikin abin da wannan suna yake banta da shi shine sunan da yafi kowanne zuwa Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ƙunshi sunan Allahu Allahu sama da 2200, sama da 2200. An buɗe ayoyi sama da 33 da sunan Allahu Allahu Allahu, da yake nuna maka girman sha'aninsa, ba daidai yake da sauran sunayen Allah ba, duk da cewa duka sunayen Allah mafiya kyau ne, mafiya kamala ne, amma Allahu yana gaba da sauran sunaye wajen cika ta fuskar ma'ana. Saboda haka suke cewa kowane suna daga cikin sunayen Allah yana nuna ma'anarsa, yana kunshe ne da ma'anarsa, in banda Allahu shi ya ƙunshi duka ma'anonin sunayen Allah.
Sannan da shi ake shiga musulunci, da faɗar sunan Allahu ake shiga musulunci. Duk mutumin da ya zo zai musulunta cewa ake ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah, amma ba zai ce ashhadu an la ilaha illar Rahman ko illar rahim ba. Ba a shiga musulunci sai da sunan Allah. Sunan Allah shine yake nuna Allah subhanahu wata'ala ta fuskar zatinsa shi ya cancanta shi kadai abautawa. Baya halatta abauta ma wani ba shi ba, domin shine ya sifanta da sifofin kamala, shine ya sifanta da sifofin isa, shine ya sifanta da sifofi mafiya kyau. Don haka shi kadai ya cancanci abauta masa. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبد. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Ayoyin Alƙur'ani duka suna nuna Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Don haka kalmar Allahu tana nuna Ubangiji shine almutafarridu bil uluhiyya, shi ya kaɗaita a bauta masa. Sannan ta fuskar ta ɓangaren bawa, sunan Allahu yana ƙunshe da cewa shi kaɗai bayi za su bautawa. Shi ne allazi ta'lahuhu alqulub, zukata suke fuskantar sa da bauta. Babu wani abin da ya cancanta bawa ya bauta masa ba Allah ba. Duk wata sifa ta bauta sifa ce, duk wata sifa, duk wani aiki na bauta Allah kaɗai ake yi wa. Da zarar ka ɗauki wannan aikin kai ma wani ba shi ba, to babu zaluncin da ya kai wannan. Inna shirka la zulmun azim. Saboda haka wannan aya ta buɗe da wannan suna na Allahu. Insha Allahu a hudubobinmu na gaba za mu ci gaba da bayanin irin abubuwan da wannan aya ta kunsa har ta zama ita ce mafi girman aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu fahimtar Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama danshin zukatanmu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa ko muke sauraro na Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا بل لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.